Wa cancanci kirari? Wa ke da abin bayarwa? Mu riƙe addu'a. Allah ka amsa mana addu'o'inmu. Yau majalisanmu na 42 kenan. Yau za mu ɗan taɓo tsarinmu na manhajin tafsil. Mun kuma mu taɓa ba ko? Sau la'alla ba za mu karanta hadisai da yawa ba. Sai dai kafin haka ina da wasu 'yan tsokace-tsokace wanda wata ƙilƙila sai dai a wajen huɗu ba gobe na ambace su. A gurguje, tsokaci ne kan labarin da muka samu wai za a canza kuɗin Najeriya. Ku lura, wai za a canza musu fasali. Ban sani ba ko 'yan 100 ko 'yan 1000 ne, haka dai aka ce, da 500 har da 1000. Yawwa, to abin da nake so na ja hankalinmu a kai, tambayar shi ne, menene makasudin canzawar? Kuma mecece manufar? Menene kuma dalilin? Muna tambayoyin ne saboda an yi a baya, saboda tsabar gaba da musulunci kawai. Arnan ƙasar nan saboda sun rena hankalinmu, mu kuma zama su susaye. Ɗan boko in ya samu mulki, abin da ya dame shi kawai abin da zai samu kuɗin alayyahu. Ba sa wakiltan addininmu. Da haka sai su yi wani abu kaɗan su jiya reaction ɗinku. In kun yi su sake yi. Ai tun zamanin tsohon gonan babban banki, wanda gonan Anambra ne a yanzu, Soludo, suka yi haka. Ai abin da ke damunsu wai akwai Arabic a cikin kuɗin Najeriya, Arabic. To karka ce wannan abu ne da ba a magana. A dole mu dinga magana kan da shafe mu. Saboda tsabar gabansu da addini sun kasa fahimtar ba ma larabci ba ne. An gane ko? Rubutun ajami ne. An yi amfani da haruffan larabci ne domin iyar da saƙo ga bahaushen da baya jin turanci. To dole ne turancin? Turancin dole ne? Amma ya san kuɗin shi dole ne. Waɗanda suke da wayo cikin ku sun san da kuɗinmu ana kiransa fam ɗaya. Haka a rubuce. Haka ne? Fam ɗaya da rubutun ajami. Lokacin da Turawa suka ba da mulkin mallaka, cewa suka yi za mu bar ƙasan nan, kowa ya kawo wani abu na rubutu da za a bari a kuɗin ƙasa don ya nuna kuna da kalca irin taku. Inyamurai da sauran kafirai sai suka kawo bakin boko, suka ce mu muka koya muku wannan, we taught you this. Su ko 'yan arewa musulmi sun kawo mana rubutun aji, ba mu koya musu ba, kakannin suka koya musu. Wannan shine sirrin wanzar da rubutun ajami a takardar kuɗinmu. To nan tarihin ne ke ƙona musu rai, suka kawar da shi lokacin Soludo. Tunda sun ga kun yi shuru ba ku ce ƙala ba, za su kuma sake yi. Kuma ai mun samu wanda suka zama gwamnonin babban banki, mai suka yi a lokacin da suka samu damar reversing wancan sakacin da aka yi? To haka muke fa. Ni na san a lokacin sai da aka kira Soludo da ni da marigayi Adamu Ciroma, Allah ji kanshi, a Abuja mu zauna. Soludon bai zo ba. Mu tambaye shi me dalilin abin da kuka yi. Sai ga wani ɗan mugunci, a ai tsari, wani irin tsari? Ba riga an tsara ka aka kishin addininka. Shekara 23 yau an yi interview da ni a AIT a Lagos, a Alagbado AIT. Mai gabatar da shirin ta ce da ni, "And now you are Islamizing our Nigerian currency." Na ce, "How?" Gashi na makuna musuluntar da kuɗinmu. Na ce, kamar ai Arabic, Arabic. Na ce, "Look at you." Wai ga ai ga larabci nan a rubutun ku. Na ce, kin ga ba larabci ba ne wannan, muna kiransa ajami. In biki sani ba ki sani. Hausawan da ba sa iya karanta turanci, don haka sai aka ɗauko haruffan larabci aka rubuta musu ajami, naira guda naira, don kar aje a cuce su. Ba 'yan ƙasa ba ne? Ba su da cancantar a basu information? Kin ce Arabic saboda biki sani ba. Yanzu na ɗauki haruffan boko na rubuta takarda zuwa ga wani, turanci ne ko Hausa? To ki biki gane ba. Na ce amma saboda tsabar ƙeta da ke zuciyarku.
Na ce to in wannan yana nufin an musuluntar da kuɗi, to ai bakin boko yana wakiltar Kiristanci ne. Wanne fi yawa a cikin kuɗin namu? To look at you talking, you don't even know talking about it. Wannan 20 wajen shekara kusan 25 kenan. Wata ran na hau jirgi daga Yola zan zo Kano. Kun san abin da ya faru? Lokacin da aka canza kuɗin, aka cire bakin boko, bakin Arabiya kai, sai na ga a cikin jirgin wani ya rubuta a cikin jarida, sai ya nuna sabuwar naira, sai ce, "Our new, our born again naira." Kun san kalmar born again? Ba ku san born again ba? Kalma ce ta coci, kalimatun kanasiyya tabshiriya, is an evangelical term, our new born again naira. Haka muke zaune, muke zaune kawai. To muna son mu san dalilin wannan abu din, saboda tsabar ga tun ai matsalar su shine ba su da komai a addinin. Aiki kuka ba su, ai komai naku su yaƙe shi. Da suna da abin da littafin su ya karantar da su na sanin rayuwa, ba su bata lokaci, ma ba bata lokaci akan wannan ai. Shi yasa sai su aro suna na musulmi da sauransu misali. Amma in ba haka ba, menene dalilin wai canza kuɗin? Kuma me dalilin wai ainihin shugabannin su rattaba hannu, shi ke abin ya riga ya wuce? Ina wakiltan addinin kuke ba? So suka zaɓe ku musulmi ne. Wannan cin amanar mu ne, gaskiyar magana. Da mai magana kan abin da shan haƙƙinmu, ku tsare haƙoƙin al'umma. Kuna wakiltar mutane musulmi da sunan kuna wakilci, a ringa yi mana hawan ƙawara, sai ku dinga kyalewa. To zama lafiya lafiyo, haka lafiyar take a taɓa addini su. La'alla ka ce a wani dalili ne ake yi, wani regulatory measure ake ɗauka, financial ethic, duka ta turancinka ne. Amma me dalilin cire wannan ainihin haruffa? Shi ba haushe ba shi da haƙƙi kenan? Dole sai ya iya turancin? Turancin dole ne? Kirista ɗan Masar, ɗan Coptic Church, in ya ce "Nasrun min Allah", shi auren shi yayi daidai. Amma saboda tsabar bakin ciki ya kamata a cire wannan daga logo na NDA a Najeriya, saboda musulunci ake. Ba su da komai illa komai musulunci a yaƙe shi blindly. Duniyar ilimi da fahimta ba a haka. To kun dai ji bayanai zuwa gare ku waɗanda kuke da alhaki. Mu dai haƙƙin mu gaya mu ku ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Wannan shine tsokaci ɗaya cikin tsokaci guda huɗu. Ba zan kawo sauran ba saboda mu samu dama mu karanta abin da muke so. Me kike so ka ce?
Ya fara kamfen a kai, ya fara tafiya wajen sarkin musulmi. A wajen sarkin musulmi shi bayanin cewa lokacin da ya sa saboda.